Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma labarun duniyar. A ranar Talata ne wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin tsare tsohon ministan shari'a Abubakar Malami San tare da mai ɗakinsa da kuma ɗansa Abubakar Abdulaziz Malami a gidan yarin Kuje, bayan da suka ƙi amincewa da tuhume-tuhume 16 da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gabatar a kansu. EFCC ta gabatar da tuhume-tuhume 16 akan Malami da ɗan nasa da kuma mai ɗakinsa, wato Hajiya Asabe Bashir, masu alaƙa da halasta kuɗaɗen haram da kuma mallakar kadarorin da darajarsu ta haura naira biliyan 8.7. A cewar hukumar, ana zargin waɗanda ake tuhuma da amfani da asusun banki da dama tare da kamfanoni a tsawon kusan shekaru 10 domin mallakar kuɗaɗen da ake zargin sun samo su ta hanyoyin da ba su dace ba. Sai dai kuma kotun ta ƙi amincewa da buƙatar belin mutanen uku a ranar Talata, inda alƙali Emeka N. White ya ce hakan zai zama katsalandan ga hukumar EFCC da ke shari'a da Malami. Ƙarshen labarun kenan. Mustapha Muhammad Dangoma, DMN Hausa.